Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita wato 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaba Putin na Rasha na kan bakar shi na mallake yankunan da ya mamaye na Ukraine inda ana son cimma zaman lafiya. Hukumar FBI na bincike kan ɗan bindigar nan da ya harbe masu gadin fadar shugaban ƙasa da ke White House. A Najeriya kuwa ana ci gaba da alhini kan rasuwar fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu a yau, ciki kuwa har da ƙungiyar Kiristoci ta CAN.
Babban rashin da aka yi ba a Arewa ba, ba a Najeriya ba, ba a Afirka, amma a duniya gaba ɗaya. Cikakken malami, uba kuma kaka, ba ma al'umman musulmai ba, har da mu Kristoci. Gudunman da ya yi bai yi guduma don addinin Musulunci kaɗai ba, har da Kristoci.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta tabbatar da gano wasu alburusai da wata mota ta zubar.
An ga wani abu yana zuba, ya zuba a ƙasan mota ƙira Golf yayin da take tafiya. So zuwan 'yan sandan muke da wuya suka ga wannan abu albarusai ne kusan akalla guda 210. Za haka suna a hannunmu.
Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ma ta ƙwato waɗansu miyagun ƙwayoyi na tramadol da maganin tari na kodin na wato biliyoyin nairori. Amma za mu fara da labaran duniya kafin rahotannin tare da Zubairu Ahmad.
Shugaba Vladimir Putin ya ce jami'an gwamnatin Amurka za su isa Moscow a makon gobe domin tattaunawa kan batun kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasarsa da Ukraine. Mr. Putin ya ce za a tattauna wasu ɓangarorin yarjejeniyar ne da suka yi daidai da muradun Rasha. Amma babu wata alamar cimma ko ce irin matsaya tsakanin gwamnatin sa da Ukraine.
President Putin's remarks will fuel the belief among diplomats that he's playing.
Wakilin BBC ya ce kalaman shugaba Putin sun bayyana irin yadda yake kallon lamarin a ɗan lokacin nan. Wasu na ganin tamkar yanayin da ake ciki na yau shugabannin Rasha daɗi, musamman yadda Amurka ke ci gaba da matsawa Ukraine lamba ta amince da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta. Hukumar da ke binciken manyan laifuka ta Amurka FBI ta ƙaddamar da wani gagarumin bincike tare da neman 'yan ɗan bindigar nan da ya harbi sojojin da ke sintiri a fadar White House a Washington. An bayyana wani mutum mai suna Rahmanullah Lakanwal, ɗan asalin Afghanistan kuma tsohon jami'in rundunar sojan Amurka, a matsayin wanda ake zargi da harbin.
We are fully investigating that aspect of his background as well.
Shugaban FBI Kash Patel ya ce muna bin diddigin lamarin da kuma gano asalin mutumin domin gano ko akwai hannun wasu a waje ko na Amurka a kai harin. Jami'an biyu Sarah Beckstrom da Andrew Wall da aka harba na kwance a asibiti cikin mawuyacin hali. Hukumomi a Hong Kong sun ce kimanin mutum 80 suka mutu sakamakon mummunar gobarar da ƙasar ta taba gani a cikin shekaru fiye da 70. 'Yan kwana-kwana na ƙoƙarin shawo kan gobarar wadda ta kama to a ranar Laraba a rukunin gidajen bene masu hawa 30 da ke birnin da ke yankin Taipo. Hukumomin ƙasar sun ce akwai fargabar yan waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. Mutane da dama ne ke kwance a asibiti yayin da fiye da mutum 270 suka ɓace. To kuna sauran labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin tawagar masu sa ido a kan zaɓen Gini Bisau na ƙungiyar Tarayyar Afirka da ECOWAS sun bayyana matuƙar damuwa game da sanarwar hamɓarar da gwamnatin Umaro Sissoco Embalo. A wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, shugabannin sun ce gabanin sanarwar, ƙasar na cikin shirin sauraron sakamakon zaɓen da aka yi, wanda suka bayyana a matsayin wanda ya gudana lami lafiya. Sun kuma yi Allah wadai da kama manyan jami'an gwamnatin ƙasar, ciki har da shugabannin hukumomin zaɓe, inda suka buƙaci a gaggauta sakin su. Gini Bisau dai ta sha fama da juyin mulki tun bayan samun 'yancin kanta, kuma ta kasance ƙasar da masu safarar miyagun ƙwayoyi ke amfani da ita wajen fitar da hodar Iblis zuwa Turai. Fafaroma Leo na 14 ya gargaɗin cewa bai kamata duniya ta shiga cikin tsananin tashin hankali irin wanda ake fuskanta yanzu ba. Fafaroman na jawabi ne a yin wata ziyara ta farko zuwa ƙasashen ƙetare a Turkiyya tun bayan da ya zama Fafaroma a watan Mayu.
In a speech, the Pope talked of the children of Abraham, Jews, Christians.
Wakilin BBC ya ce a jawabin Fafaroman ya kira ga mabiya addinin Yahudanci da Kiristoci da Musulmi da cewa su ci gaba da samar da haɗin kai domin inganta makomar al'umma ta gari a duniya.
Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya karɓi jagoran cocin Katolika, inda ya ba da abin da ya kira ƙoƙarin Paparoma na kare martabar Falasɗinawa. Ana sa ran ziyarar Paparoma Francis zai kira ga shugaba Erdogan da mai da hankali wajen tabbatar da zaman lafiya da kare haƙƙin na Adam a Turkiyya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Zubairu Ahmad da labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Vladimir Putin ya sake nanata bukatun da ya zayyana a daftarin farko na yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine, tare da nanata cewa ƙasarsa za ta ajiye makamai ne kawai bayan dakarun Ukraine sun janye daga yankunan da take ikirarin nata ne. Shugaba Putin ya jima da yana son a amince da wasu yankunan da Rasha ta ƙwace daga Ukraine a matsayin mallakin ƙasarsa. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Da yake magana da manema labarai a Kyrgyzstan, shugaba Putin ya nanata buƙatar Rasha, inda ya ce yaƙi zai kawo ƙarshe ne kawai idan sojojin Ukraine suka janye daga fagen daga a yankunan da ake takaddama a kansu. Putin ya ce idan har Ukraine bata janye dakarunta ba, to Rasha za ta cimma nasara ta hanyar ƙarfin soji. Wannan ne dai karon farko da Putin ya yi magana game da batun da ake bin hanyoyin diflomasiyya tun a makon jiya, domin cimma maslaha, inda Amurka da Ukraine suka yi tattaunawa mai zurfi game da daftarin yarjejeniyar da aka ruwaito Amurka da jami'an Rasha ne suka tsara. Yankunan na Ukraine da Rasha ta mamaye kuma ake yaƙi kansu sun hada da yankin Crimea, wanda Rasha ta karɓe a 2014, da Donbass, wanda ya ƙunshi Luhansk da Donetsk, waɗanda yanzu Rasha ta mamaye kusan ɗaukacin yankunan. Mr. Putin ya tabbatar da cewa a makon gobe masu shiga tsakani na Amurka za su iso Moscow domin tattauna batun kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Ya kuma ce yarjejeniyar mai sarƙaƙiya da Amurka ke jagoranta na iya zama silar sasanci. Amma ya ce babu wani dalili na sanya hannu kan yarjejeniya da gwamnatin Ukraine wadda Rasha ta ɗauka haramtacciya.
A gaida Awal Ahmad Janyau. To a Najeriya ana ci gaba da samun sakonnin alhini da ta'aziyya game da rasuwar babban malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu a yau Alhamis a garin Bauchi da ke arewacin Najeriya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi dai babban malamin ɗariƙar Tijjaniya ne, ya kuma rasu yana da shekaru 100 da 'yan watanni a duniya. Ga rahoton Abdu Halilu.
A game da rasuwar shehun malamin, wanda ya kasance ɗaya daga cikin malumai a Najeriya da suka sadaukar da rayuwarsu wajen yi wa addinin Musulunci hidima, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a cikin saƙon shi na ta'aziyya ya danganta mamacin a matsayin murya mai hazaƙa da kuma a koda yaushe yake son ganin al'umma sun kasance cikin zaman lafiya. Daga nashi ɓangare, tsohon kakakin majalisa ta ƙasa Bukola Saraki da tsohon ɗan takara shugaban ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad sun nuna alhininsu game da wannan babbar rashi na rasuwar babban malamin. Ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta ma ta nuna alhininta kan wannan babbar rashi na ɗaya daga cikin manyan jagororin Tijaniya a nahiyar Afirka. Daga ɓangaren ƙungiyar Izala, shugaba na ƙasa Abdullahi Balalau da sunan ƙungiyar ya nuna alhinin shi yana cewa:
Babu shakka wannan rashi ne, wajibinmu mu nuna tausayawa kuma mu yi ta'aziyya, mai addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa iyalinsa haƙuri, sauran al'umma na ƙasa baki ɗaya haƙuri, kurakuransa muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa. Duk da irin bambance-bambance da ke tsakaninmu, muna da wata majalisa da take haɗa dukkan ƙungiyoyi na addini da muke haɗuwa idan wani abu ya taso wa addinin Musulunci, in wani abu ya taso wa ƙasarmu, mu haɗu mu yi magana da murya guda. To duk wani abu in ya samu abun alkhairi mu taya juna murna, in wani abu akasin haka ya faru dole kuma mu jajanta wa juna, don wannan shine wanda zai nuna ƙauna da dangantaka da ke tsakani da irin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu. Wannan rashi rashi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara shi, dama mutuwa yana kan kowane ɗan adam, kuma irin wannan lokaci akwai bukatan a tausaya wa iyalin kuma a yi musu ta'aziyya na ban haƙuri. Ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu haƙuri baki ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe mishi kurakuransa.
Daga ɓangaren ƙungiyar wanzar da zaman lafiya da sasantawa tsakanin Musulmi da Kiristoci da sauran addinai a Najeriya, ga abin da shugabanta Fasto Dr. Yohana Boro ke cewa kan rasuwar malam.
Babban rashin da aka yi ba a Arewa ba, ba a Najeriya ba, ba a Afirka, amma a duniya gaba ɗaya na sanannen kuma kauntaccen malami, cikakken malami, uba kuma kaka ga yawancin 'yan Najeriya, ba ma al'umman musulmai ba, har da mu.
Gudunmuwan da ya yi bai guduma don addinin Musulunci kaɗai ba, har da Kiristoci. Na fara jin tafsir na malam shekaru 45 yau. In rashin jituwa ya tashi, ko fada na kabilanci ko na siyasa ko na addini, yana kan gaba gaba da zai fito ya kira a zauna lafiya. Ni in nan a matsayin na malamin addinin Krista na ɗauki kusan shekaru fiye da 20 ina mu'amala da shi akan maganar zaman lafiya. Da ni da abokina Amina Barista Solomon Dalung, shekaru kusan 20 muna iftar da shi. Mun yi babban rashi ba daga al'ummar musulmai ba, kristoci ma da wasu mamuta addinai an yi mana babban rashi. Allah ya sa malam ya huta, Allah ya sa aljanna ya zama makomarsa. Muna kuma wa iyalinsa da al'ummar musulmai da 'yan Najeriya, kristocin musulmai da mamuta addinai jaje da ta'aziya a kan rasuwar malam. Allah ya sa malam ya huta ne. Allah ya sa wani ya gaje shi ya ma fi shi yin aikin da ya yi na haɗa kan al'ummar Najeriya akan maganar zaman lafiya.
Rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi babban rashi ne ga jihar Bauchi da arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya da nahiyar Afirka da kuma duniyar Musulunci. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, wani malamin addinin Kirista na cocin ɗariƙar Angalika, Rabaran Edwin Achi, ya rasa ransa a hannun 'yan bindiga bayan da aka kasa biyan kuɗin fansa naira miliyan 600 da suka nemi a biya domin su sako shi. Kafin aukuwar wannan lamari dai, marigayin shi ke jagorantar cocin Ebenezer na ɗariƙar cocin Angalika unguwar Mai Gero a yankin ƙaramar hukumar Cikun ta jihar Kaduna, inda aka sace shi da mai ɗakinsa da kuma 'yarsa daga gidansu a ƙarshen watan Oktoba da ya gabata. Kuma har yanzu iyalan nasa suna can hannun 'yan bindigar. Ga dai ƙarin bayanin da Rabaran Joseph John Hayab, shugaban reshen ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN a yankin arewacin Najeriya, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Shi shugaban coci na Anglican na Kaduna Archdiocese, Archbishop Timothy Yahaya, ya tabbatar mani wannan ya faru. Shi Venerable, 'yan bindiga sun ɗauke shi da matarsa da diyarsa, sun ce a ba su kuɗi har miliyan 600. To a irin zamanin nan wa yake da miliyan 600? To ana kan wannan, a ƙarshen dai sun kashe shi. To wannan ya zo mana da bakin ciki da damuwa a irin yanayin da muke ciki a ƙasar nan. Amma mun yi jaje ga iyalinsa da kuma ikkilisiyarsa na Anglican, muna kuma roƙon Allah ya ta'azantar da su.
To ya aka yi aka tabbatar cewa ya rasu a hannun 'yan bindigar nan?
Ai sun harbe shi, sun kashe shi, sojoji sun gangawan sun kuma dawo mana da shi. Wato babban damuwan da yake ciki shine matsalar tsaro da ana ƙoƙarin yin nasara, amma har yanzu miyagu ba su bari a samu nasara ba.
To ya kuke kallon aukuwar wannan abu?
Abin bakin ciki ne, abin damuwa ne a ce yan bindiga su shiga gida su doke mai gida, su doke uwar gida, su doke yaro ko su doke diya ko su doke yaya, su je kuma suna ce a kawo musu kuɗi, irin kuɗin da waɗannan mutane ma duka rayuwarsu ba su taɓa tara kuɗin ba. To wannan ya nuna halin cin mutunci, wannan ya nuna halin mugunta da rashin tsoron Allah da 'yan bindigan nan suke da shi.
To me kuke ganin ya kamata a yi?
Ba abin da ya kamata a yi fiye da a doki shanin tsaro da muhimmanci a Najeriya. In ba a kare 'yan Najeriya ba, in ba a tsare rayukan 'yan Najeriya ba, ba wani abin kirki da za mu samu. Tsaro ya zama ɗaya daga cikin ginshikin gwamnati, ginshikin ƙasa. In 'yan ƙasa sun samu tsaro, to za a samu mutane da yawa a ƙasa suna yin abin da zai abin a zuwa gani. Shi yasa muna yin kira da babban murya da cewa duk abin da za a yi, a yi domin a samu nasara akan wannan. Shi yasa kuma muna yabawa ƙoƙarin da shugaban kasa ya yi, wanda ya ba da umarni ya ce duk 'yan sanda da suke gadi manya-manya ɗin nan a janye su. Wato wani abu ne da ya kamata da tuni ma an yi shi. Idan ka lura da kasan nan, har da bankuna ma da yawa, polis namu da aka doke su su kare kasa ne suke kare banki, wanda bai kamata ba. Kamata banki su doke ma'aikatan su masu tsaro, sai su kawo police college a ilmantar da su kuma a hore su yadda za su yi aiki, a sa su su je banki banki. Amma banki sai tana dokan police na kasa, wannan ba daidai ba ne. Sai sa wasu ma da sun shiga police sai suna neman hanya a kai su banki, a kai su gidan babba, a kai su gidan manya. Ba abin da ya kawo kai police kenan ba. To idan za mu gyara wannan abun, bari mu gani shi Inspector General na Police na Najeriya ya yi biyaya da wannan umarni na shugaban kasa. Idan an janye police da suke bin mutane, kaga ma wani police na gadin shi, na gadin matan shi, na gadin yaran shi, na gadin diyar shi, a je kasuwa police da suke dokan, bayan ga ana rigima a kasa, yan sanda ba su isa ba. Muna fata idan an janye su za a iya amfani da su.
Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato kan a yankin arewacin ƙasar. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, Kamaru da kuma Chadi. 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sai gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Majalisar Tarayyar Turai ta amince da wani ƙudiri da ke kira ga Hukumar Tarayyar Turai da ta dakatar da tallafin kuɗi kai tsaye ga gwamnatin Tanzania, inda ta yi nuni da kisan gillar da aka yi bayan zaɓe da kuma take hakkin ɗan adam. A wani ƙudiri daban da ba lallai ne wani tasiri ba, 'yan majalisar kuma sun buƙaci hukumar da ta janye daftarin shawarar da ta yanke domin ba da kuɗi ga wani shirin samar da ci gaban ƙasa na shekara da shekara, wannan wato na shekara-shekara kenan na EU na shekarar 2025 ga Tanzania. Ga rahoton Imam Saleh.
'Yan majalisar dai sun yi Allah wadai da abin da suka bayyana a matsayin amfani da ƙarfi kan masu zanga-zanga bayan zaɓen shugaban ƙasar na watan Oktoba, wanda ya haifar da tashin hankalin da aka rawaito cewa ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane da jikkatar wasu da dama. An ayyana shugaba Suluhu a matsayin wadda ta lashe zaɓen da kashi 98 na ƙuri'un da aka kaɗa, wanda hakan ya sa 'yan adawa suka ƙi amincewa da shi tare da bayyana shi a matsayin wani izgilanci ga demokuraɗiyya. Yanzu dai Majalisar Tarayyar Turai ta yi kira ga hukumomin Tanzania da su fara gudanar da tattaunawar siyasa da 'yan hamayya da ƙungiyoyin fararen hula da wakilan waɗanda abin ya shafa don ƙoƙarin warware rikicin da kuma shirya wani zaɓen da za a yi adalci. 'Yan majalisar sun ƙara yin Allah wadai da tsare shugaban 'yan adawa Tundu Lissu da suke cewa an yi saboda dalilan siyasa. Man kansa ba tare da nuna son kai ba kan zargin kashe-kashen da aka yi da ɓacewar mutane da azabtarwa da sauran cin zarafi. Jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi zargin cewa jami'an tsaro sun kashe ɗaruruwan masu zanga-zanga, kana sun kwashe gawarwakinsu sun kai wani wuri da har yanzu ba a sani ba.
A gaida Imam Saleh da wannan rahoto. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta gano wani buhu cike da ɗaruruwan alburusai a babban titin Zaria zuwa Funtuwa. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Kaduna DSP Mansur Hassan ya aike wa manema labarai, ya bayyana cewa buhun ya faɗo ne daga cikin wata mota wato ƙirar Golf a kan titin Dogo Ice da ke Samarin Zaria. To kan wannan ne na tuntuɓi DCP Mansur Hassan ɗin ta wayar tarho domin ƙarin bayani.
Hakikanin gaskiya wannan abu ya faru a bayan samun bayanan sirri da muka yi cewa an ga wani abu yana zuba, ya zuba a ƙasan mota ƙira Golf yayin da take tafiya zuwa kan hanyar Zaria zuwa Funtuwa. Wannan ya sanya shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Rabi'u Muhammad PSC MNA ya yi ba da umarni ga shi DPO na wannan yanki da kuma sauran waɗannan duk DPO waɗanda suke wannan yanki na shiya, hada ma tsallaken inda ya gaza ya har zuwa yankin Funtuwa, na cewa su sa ido domin su tabbatar da cewa an kama wannan mota. So zuwan 'yan sandan muke da wuya suka ga wannan abu albarusai ne kusan akalla guda 210. Za haka suna a hannunmu.
Shin an san daga ina motar ta taso kuma ina za ta nufa?
Eh to mun dai san inda ta dosa tunda ta fito daga yankin, tunda akan titin Zaria ne wanda ya yi Funtuwa. To ba mu san ina ta nufa ba kuma daga ina ne ta taso, amma wani abu ne wanda bincike zai tabbatar mana. Kuma wannan ina da tabbacin cewa ko dai an urgo shi ne da gangan sakamakon irin tsari da aka zo da shi yanzu, mukan ɗan sanya checkpoint domin a tabbatar da cewa an samu tsaro ko ina da ina. Kuma mafi akasarin motocin nan akan bincike su a caje su domin a tabbatar da cewa ba su ɗauko wani abu ba wanda yake na cutar da al'umma.
Ganin cewar wannan abin ya faru a daidai lokacin da ake fama da matsalar tsaro a wasu yankuna na arewacin Najeriya, akwai wata fargaba da mutane suka nuna kan wannan?
Eh to mu a wannan ma sai dai mu yaba ma al'umma. Domin al'umma a yadda suka gan shi ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka nemi jami'an tsaro, ba su tabbatar da cewa suka bari wani ya zo ya ɗauka ko wani ya nuna cewa ya mai da shi abin wasa ba. A jama'a sun ba mu haɗin kai sosai, akwai kyakkyawar alaƙa da haɗin kai.
Da kuma ba da bayanai na sirri ga su jami'an tsaro. Ko da wani lokaci mukan ce dama shi aikin tsaro ba aiki bane na mutum ɗaya ko wanda ke sa uniform. Aiki ne na kowa da kowa. Mutane su sani cewa ko bayan nan akwai lahira, akwai shari'a. Kada mutum ya tunanin cewa shi ɗaukowa kawai da yake yi a sa mishi a mota haya ya ba wa nan ɓata gari, yana tunanin kaman shi bai wani yi wani laifi wanda yake tunani ba. Babban laifi ne, ko mutum ɗaya aka kashe da shi aka kashe shi. Haka zalika in muka kama shi a sunan ɗan ta'adda yake mai safarar makamai.
Shin wannan ne karan farko da kuka taɓa samun makamancin abu irin wannan?
A'a, ba kare wannan eto ya dai faɗo ba haka ba, amma dai mun sha kakkama irin wa'innan a motoci suka a hanyar Kidandam. Ba a yi wuce ma sati 3 ba, akwai ƙira AK-47 guda biyu amin wanda sababbi da kuma albarusai, inda za a shigar da su wannan daji. Nan ma Allah ya sanya jami'anmu da ke checking point aka samu bayanan sirri, aka tare su kuma aka same su.
Ko yaran daga hannun 'yan bindiga wani namijin ƙoƙari ne na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da ta jihar da kuma gagarumar gudunmuwar jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki, al'amarin da gwamnan ya ce wani babban abin farin ciki ne.
Kuma na kowa farin ciki da ni da uwayen yaran, ba saboda komi ba, saboda ko a ɗauki yaronka ba ka san inda cike ba, ka san halin da yake cike ba, wasu iyaye ba za su iya kwana ba. To yau Allah ya kaddari ga yara nan an samu su dukkan su lafiya ga su nan. Kuma wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma wannan ranar tana ɗaya daga cikin ranakun da al'umman jihar Kebbi, musamman uwayen yara da mu gwamnati, da ba za mu manta da ita ba. Godiya mara adadi ga shugaban ƙasa, da godiya ga duka waɗannan mutanen da na faɗa, saboda kowa ya kama domin a ga cewa an samu waɗannan yara.
Sunana Amina G. Umar from SS3.
Sunana Zainab Polo from SS3A.
Sunana Salima Sani Zimri from SS3A.
Da haka aka gabatar da ɗaliban kuma aka damƙa su ga iyayensu waɗanda aka kira sunayensu ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Akwai Abdulkarim Abdullahi, Garba Umaru, Lawali Sahabi, Musa Abubakar Kanya, Ilyasu Garba Birnin Tudu, wanda shine aka ɗauke wa 'ya'ya huɗu daga cikin wannan 'yan makaranta.
Malam Ibrahim Haruna Maga, ɗaya daga cikin iyayen ɗaliban, ya bayyana godiya tare da du'a'in Allah saka da alheri ga ilahirin waɗanda suka taimaka ta hanyoyi daban-daban wajen ganin an kuɓutar da ɗaliban daga hannun 'yan bindiga, ya kuma miƙa godiya ta musamman.
Muna muku godiya bisa ga wannan ainihin wato namijin ƙoƙari da ainihin gwamnatin tarayya, shugaban ƙasa da kuma ainihin wato gwamnan jihar mu da suka yi ƙoƙari wajen ceto waɗannan yara namu. Muna musu ƙoƙarin Allah tabaraka wa godiyar Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya saka da alkhairi.
A ranar Litinin ta makon jiya ce dai wasu 'yan bindiga ɗauke da miyagun makamai suka kutsa cikin makarantar sakandaren 'yan mata ta garin Maga na yankin ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi, inda suka kashe mutum biyu kuma suka sace ɗalibai 25. Ko da yake daga baya ɗaya daga cikin ɗaliban ta samu nasarar tserewa jim kaɗan bayan sace su. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya, Nijar, Kamaru har ma da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Gaba cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar.
Wata babbar kotun ɗaukaka ƙara a Faransa ta tabbatar da hukuncin da wata kotu ta yankewa tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy a tuhumar tara kuɗin kamfe ba bisa ƙa'ida ba da aka yi masa. A baya-bayan nan ne dai aka sako Mr. Sarkozy mai shekaru 70 daga gidan kaso bayan zaman makonni 3 da aka yanke masa na wata shari'a ta daban. Ga Awwal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Hugo Schofield.
Sau biyu kenan ana samun Mr. Sarkozy da laifi kan badakalar kuɗin yaƙin neman zaɓensa a lokacin da ya nemi yin tazarce a 2012. An same shi da laifi a shari'ar farko da kuma bayan ya ɗaukaka ƙara. Yanzu kuma babbar kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin da aka yanke masa. Hukuncin kuma shine ɗaurin wata 6 a gidan yari, amma zai iya zaman ɗaurin a gidansa tare da sa idon hukumomi. Sai dai kuma Mr. Sarkozy na shirin ɗaukaka ƙara kan badakalar kuɗi mai alaƙa da Libya da aka zartar masa da.